Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Silar Abaya kashi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani kallo ta watsa wa Zaran sannan ta ce, "Au, yaushe kike kuma malama ban sani ba? Wai shi yasa ku zumbulo wannan hijabin kamar masu karɓar ta'aziyya?" Humaira ce ta ce, "Ba haka ba ne anti, gaskiya ta faɗa miki. Kuma baki san mun jima da shiga Islamiyya ba?" Nan ta kwashe komai ta sanar da ita har batun mazajen da suka samu da gaisuwa da momin ta ce a yi musu, sannan ta ɗora da faɗin, "Wallahi anti, ki riƙe aurenki da kyau. Dan yanzu maza tsada suke yi. Samun nagari shine aiki a yanzu. Wasu na nan ya take suke nema. Ki yi haƙuri ki danna kishin ki tunda aure dai ya riga ya yi. Kuma ba sakin ta zai yi ba tunda har da rabo. Ke yanzu ki nutsi ki jawo hankalin mijinki. In ba haka ba kina nan kina kishin maza za a ƙwace miki shi. Kika kin jima ba kenan. Baki san irin shaƙuwar da suka yi ba. Amma maimakon kin da ki yi ƙoƙarin mallake zuciyar shi sai kika tsaya kishi. To wallahi ki san abin yi tun kafin ki sire mishi daga zuciya." Shiru Fina ta tana jujjuya maganar Humairan a ranta. Sai can tukuna ta ɗago ta ce, "Haka ne maganar ku, sai dai bana jin zan iya sakin jiki da wannan yarinyar. Don kallon maciye amana nake yi mata. Shi kuwa na fi jin haushin shi ba. Har yanzu ina jin zafin kishiyar da ya yi min." Ta faɗa cike da ƙunar zuciya. "Anti, laifinki ne fa da kika tafi, da a ce kina nan da duk hakan bata faru ba. Yanzu sai dai ki ɗau ƙaddara kawai." Cewar Zara. Shigo ta yi sai sun tukuna ta ce, "Shikenan, zan yi tunani." Ki yi dai tunani mai kyau. Dan mu kam yanzu mummy so take taga ta aurar da mu mun bar gabanta. In kuma baki gaji da zaman gidan ba to ki ƙara tahowa. Yanzu dai in kin ji ki zauna da su lafiya ki manta komai. Dan in har ya fahimci takurar da kike yi mata in ya fita to komai zai iya faruwa, tunda yanzu baki san matsayinki a zuciyar shi ba. Ki gwada janta a jiki za ki ga yadda zai ja ki kema. Haka ba suka dinga tausarta da nasiha har ta yi likis. Gaba ɗaya nasiha ta ratsa ta nan ta sako daga inda ta hau. Sai yanzu ta fara nadama ta gasken gaske. Dan ta tabbatar bayan ta tafi ba da yanzu ita kaɗai ke da Naufal ɗin. Tabbas ta cuci kanta har abada. Ba ta daina kukan nadama ba, kuma ko a ina za ta faɗa. Silar Abaya aka yi mata kishiya. Bayan Jidda ta gama girkin ba ta yi fushi ba, ta kuma dawowa ta kawo musu abincin. Wannan karin Zara ce ta zo ta karɓa gami da yi mata sannu. Juyawa ta ta ajiye a gaban su sannan ta ce, "Kin gani ko anti, duk da gwasilawar da kika yi amma ta kuma dawowa. To wallahi ki sauko ku zauna lafiya. Yanzu kishiya samun ta garma shine aikin. Kin ga yadda ke da tsohon cikin nan ma ke ya kamata ki ɗauke mata girki amma kin ki." Haka ba suka yi ta mata har sai da suka ga ta yi laushi. Har ita suka ci abincin sai yamma sannan suka tafi. Ita ma dawowa ta yi ta zauna a falon ganin Jidda na kallo. Tare suke kallon amma bata yi mata magana ba. Ita kuwa Jidda daurewa kawai take yi, amma tun tashin take jin ciwon mara. Kawai bata faɗa ba ne. Haka ta gama girkin da ƙyar tunda ta kai musu ta dawo ta zauna ko ci ita bata yi ba. Kamar an tsinkare ta ta ji bayan ta ya amsa. Sai kuma mara ta ɗauka, ita ma Salati ta fara yi game da zamuwa daga kujerar. Da sauri Fina ta nufe ta gurin ta ganin halin da take ciki. Rike ta tayi tana yi mata sannu, amma maimakon ya lafa ciwon gaba yake yi. Gaba ɗaya Fina ta rasa abin yi. Ƙoƙarin daga take yi amma ta kasa. Ko da ba taɓa haihuwa ba amma ta fahimci da naƙuda take yi. Sosai ta riƙe ta tana jin tausayinta a ranta. Yadda Jiddan ta haɗa gumi ita ma gumin take yi. Ta rasa me za ta yi ta taimaka mata. Sai lokacin da bara ta faɗo mata da sauri ta jingina Jiddan a jikin kujera sannan ta ɗauko waya. Kai tsaye ɗakin Jidda ta shiga. Wayar ta ɗauko ta fito. Tana cikin laliban nan bashi ta ci sallamar Naufal. Yana shigowa ta saurin isa gurin shi. "Yayi Naufal, mu yi sauri mu kai ta asibiti, haihuwa ce." Ai kuwa da azuma ya ƙaraso. Ganin halin da Jiddan ke cike sanya da gudu ya ƙarasa ɗaukar ta yayi gaba. Da sauri Fina ta ce ta ɗauko hijab ta zira ta fice. Ita buɗe masa motar ya saka ta sannan zagaya ya shiga. Ita ma shiga ta riƙe Jiddan suka fice. Fina ce ki ta faɗin yayi sauri. Ai kuwa da wuri suka isa suna zo aka karɓe ta. Sai can sannan wata nurse ta fito ta ce a je a kawo kayan haihuwa. Fina ce ta tafi don ɗauko kayan. Bayan ya yi mata kwatancen inda suke. Tana dawowa ta daga har Jidda ta haihu. Nan ta miƙa kayan a lokacin Umma ta ƙaraso. Na aka fito musu da jaririn na cikin tawul. Yaron kamar su ɗaya da baban shi sai da aka gama duba Jidda sannan suka taho gida. Fina ce riƙe da jaririn ta ƙi bayarwa. Ji take ina ma ɗanta ne. Bayan sun isa gida ‘yan barka suka dinga zuwa. Haka aka ci gaba da zuwa har ran suna. Inda jariri ya ci sunan baban Naufal Haruna, amma Abulkairi za a kira shi. Momin Fina ma sun zo inda ta haɗu da Ummu Naufal suka ƙara fahimtar juna.
A washe gari Ummu ta zo ta tafi da Jidda wankan gida. A lokacin ne Fina ta samu damar karkatar da hankalin mijinta kanta. Shi ma kuwa nan ya suke suka gyara zaman su. Kwanan Jidda 52 ta dawo. Nan ba suka zauna lafiya don Abdulkarim kullum gurinta yake wuni. A can ƙauyen ma zai ta haihu, ta haifi namiji ita ma. Sai dai sun canza, dukkan sun yi baƙi sun rame. Kullum kukan nadama suke yi, musamman mami da ta dinga bin mutane su je su ba wa mijin nata haƙuri. Duk suka ƙi zuwa, inda ƙarshe ta samu labarin ya yi aure. Ita ma zai kullum sai ta gwada wayar saurayin nata amma a kashe. A nan ta fahimci yaudarar ta yayi ya gudu. Watan ɗaya da haihuwa wani yaro wani ya zo yana son aurenta. Ai kuwa haka ta amince ba dan tana son shi ba, dan matan shi uku ga uban 'ya'ya. Haka take ta haƙuri a gidan dan daga ta yi kuskure zai hauyi mata gori. Wai dan ya taimaka ya aure ta, ita da ta yi cikin shege kuma shi yake riƙe mata yaron. Su ma matan gidan jin gorin da yake mata ne suka samu su ma. Kwata-kwata ba ta jin daɗin zaman gidan. Sai dai ta ƙule a ɗaki ta ci kukan nadamar abin da ta yi. Ita kuwa mamin nata ta ƙi sauraron kowa don ta ce ba za ta yi aure yanzu ba. A can kuwa ita ma Mina yau ta haihu da safe, inda bayan Ummi ta zo ta ce su je asibiti a kuma duba ta. Tare suka tafi har ita da Amin ɗin. Bayan sun je aka duba Mina, aka ce babu wata matsala sannan suka fito. Suna fitowa daga ciki Mina na kallon gefenta ta ga wani almajiri. Sai dai kamar ta san shi. Tana matsa kusa da shi ta saurin ja da baya da faɗin: "Tike." Ɗagowa jin an kirawo shi da sunan da ya tsana a yanzu. Bai gama gane ta ba don haka ya ce, "Baiwa Allah, wace ce ke? Au ka manta ni ma, ya aka yi ka lalace haka? Mina ce fa da ka yaudara ka cutar da ni." Da sauri ya ɗago sai kuma ya fashe da kuka don ya tuna ta. Amin ne ya ce, "Kin san shi ne?" Kai ta gyaɗa sannan ta ce, "Na san shi, shine wanda ya lalata min rayuwa." Ta faɗa tana fashewa da kuka. Shi ma Tike cikin kuka ya ce, "Don Allah ki yafe min, kin ga da yadda ƙarshe na ya kasance." Ne ya kwashe komai sanar da su yana ci gaba da kuka. Allah na gode ma, na san addu'ar da nake ta yi maka ba dare ba rana ita ce Allah ya amsa. Wannan sai ya zama darasi ga masu hali irin naku. Allah ya yafe mu gaba ɗaya. Ta faɗa tana share hawaye sannan ta juya ta yi gaba. Da har yanzu tana jin ɗaci a ranta inda tana silar a baya aka lalata mata rayuwa. Ita kuwa Ummi cike da takaici take kallon shi. Jin shi yawa Mina wannan rashin mutuncin. Tsaki ta ja tare da yi masa Allah ya ƙara ta juya ta bayan Mina. Shi kuwa Amin ji yake kamar ya rufe shi da duka. Sai da ƙyanƙyamin taɓa jikin nashi yake yi. Haka ne ya sanya tofa masa miyau a fuska ya juya ya tafi. Yana jin ɗacin abin da Tike yawa matar tashi. Haka suka tar adaidaita sahu suka tafi gida, gaba ɗaya zuciyarsu ba daɗi. Haka aka dinga zuwa ganin jinjiri, maman ma ta zo ta ga yaji kallonta. Ummi kuwa kullum sai ta zo ta ganta. Haka ranar suna ta zagayo inda yarinya ta ci sunan Ummi Khadija, amma Ihsan za su kira ta. Matar kawu ma ta zo ta ga ya, inda suna bayan sun yi 40 suka je suka gaida kawun. A nan ya ga ‘yar sosai ya sa mata albarka, inda da za su tawaye musu alheri haka ma matar shi. Haka fa rayuwar ta ci gaba da tafiya. Ɓangaren su Mina sosai suke nuna juna ƙauna da kulawa. Yanzu aikin Amin ɗin ya fara buɗewa. Ita ko Ummi ta ɗauki san duniya ta ɗaura ta kwararta ta Ihsan. Don kullum gunta take wuni. Ta ce ma in ta isa yayi gurinta za a kai ta. An yi bikin Minal ƙawar Mina inda aka kawo ta nan kusa da su Mina. Nan fa Aminta ta ƙara ƙarfi. Su ma so mayar an yi bikin, a lokacin bikin ma Fina laulayin ciki take yi. Haka fa rayuwar ta kasance ta yi wasu daɗi yayin da wasu ta yi musu ƙunci. Dama haka duniya take. Tammat bihamdillah, alhamdulillahi ala kulli halin. A nan na kawo ƙarshen wannan littafi na, ina fatan abin da na faɗa daidai Ubangiji ya ban ladan shi. Inda na kuskure ya yafe min ya sanya saƙon da nake son isarwa ya isa. Godiya ta musamman gare su Silar Abaya fans. Hakika na ji daɗin soyayya da kuka nuna wannan littafi don kuka ƙarfafa min gwiwa har na kai ga kammala littafin. Na gode sosai da soyayya da kuke yi min irin sosai ɗin nan. Sai ku kasance da ni a cikin sabon littafi na mai zuwa nan ba da jimawa ba. Fatima Umar Kas wacce kuka fi sani da Mommy Mihal ke muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum. Da masu sauraro, da haka muka sauke wannan littafi na mai suna Silar Abaya wanda Fatima Umar Kas Mommy Mihal ta rubuta. Da fatan kun amfana, kun ɗau darasin da ke ciki, kun watsar da kuskuren da ke ciki. Sai mun ji comment ɗinku da sharhinku a ƙasan wannan bidiyo. Yadda kuka ji ku ƙaru kuma da wannan littafi. Mun gode.
Kada dai ku manta, masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane